Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadan mu, amin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Baƙon Yanayi, wallafa Hadiza Di Auta. Momi da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin, wannan maganar ta Munara ta shiga kunnuwanta, ta yi saurin shigowa a zafafe. Sai kawai Munara ta ji saukar mari akan fuskarta. Zumbur ta juya, idanuwanta suka haɗu da na Momi. Yanayin da ta ga fuskar Momi ne yasa ta sha jinin jikinta, domin zuciyarta ta tabbatar mata da cewa ta ji lafuzzanta. A cikin fushi muryarta a shaƙe saboda tsananin ɓacin rai ta ce, "Wannan tarbiyya ta zagin manya mu ba a gidan nan kika same ta ba. Dan ni kam har yanzu ina kafa kafa da wanda na san ya haife ni don samun tabarraki. Za ki ga hukuncin da zan ɗauka a kanki matuƙar gigi ya sake janki na kuma jin irin waɗannan maganganu a bakinki. Ki bi duniya a sannu, saboda shi ɗan hakin da ka raina shi ne yake tsone maka idanu. Ke kuma zo ki bani mafargin miya, na yi ta nema ban gan shi ba." Tana ƙare maganar ta fita da sauri a cikin fushi wanda ya kasa ɓoyuwa akan fuskarta. Munawwara ta bi Munara da wani kallon takaici saboda jin zafin zagin ummin basarake da ta yi. A cikin ɗaga murya ta ce, "Kin yi na farko, kin yi na ƙarshe, muddin kika sake zagar masa uwa a gabana sai na baki mamaki wallahi." Ta zo za ta fita daga ɗakin kenan, Munara ta yi saurin shaƙo wuyan rigarta ta baya. A cikin masifa ta ce, "Idan an sake ɗin me zaki yi?" Cikin fushi Munawwara ta ce, "Dukan bala'i zan yi miki a cikin gidan nan wallahi." Munara ta yi saurin sakin rigarta tana wata iriyar dariya. Ta nuna ta da hannu saboda tsananin dariyar da Munawwara ta bata babu shiri. Can ta ɗago da niyyar ta ƙara yin zagin, ta ga wayan ta yi ficewarta. A ran da ta ce, "Wai duka abin dariya. Ai wallahi da hannunki bai sake dukan kowa ba, dan sai na kakkarya su yanda ba za su sake yi miki amfani ba." Ta kwanta a kan gadon tare da shafo gefen da Momi ta mare ta ce, "Daɗin abin dai ni na fara yi wa 'yar santaki marin." Ta yi maganar tare da murguɗa baki, ta janyo wayarta tana daddanna wa honin ta kira har ta tsinke bai ɗauka ba. Ta yi kira ya fa ƙirga kuma tana ringin bai ɗauka ba, har ta gaji ta koma tura masa saƙonni. Nan ma dai babu alamun an duba, balle ta ga reply. Ta ƙara gwada kiran, ai kuwa sai gashi carfi ya ɗauka. Yanayin da ta ji muryarsa ne ya sa ta ji gabanta ya faɗi babu shiri. A cikin rawar murya ta ce, "Honey, lafiya kuwa?" Cikin murya mai cike da tsananin ɓacin rai ya ce, "Baby, yanzu abba na ya kira ni ya sanar da ni cewa ya nema min mata. Don haka ki yi haƙuri ki nemi wani, ni kan ba zan aure ki ba. Sannan ya zama dole in rabu da ke ko ina so ko ba na so. Zan saka hannu biyu in rungumi matar da Allah ya zaɓa min, wadda ita ce ta dace da ni ba ke ba. Daga yau na yanke dukkan wata alaƙa da ke tsakaninmu. Ko a waya kar ki yi tunanin sake jina, ballantana ki ganni a fili." Duk ya kashe wayarsa, bakinta yana rawa saboda tsananin tashin hankali. Ta kurma wata irin katuwar ƙara, ta fara birgima a kan gadon a cikin rasa hankalinta da ta yi na wucin gadi. Sai ga Momi da Daɗi da yake shigowa gidan a lokacin, Munawwara tana bayan su, kamar an jefo su haka suka faɗo ɗakin, zuciyoyinsu sai bugawa suke yi da sauri da sauri saboda tashin hankalin da suka shiga. Ganin yanayin da take ciki ne yasa suka rufo a kanta, kowa yana riga-rigan kamo ta domin a ji me ke faruwa. Dadi yana riƙo ta, ta yi kansa kamar wata kura ta gartsa masa cizo, duk da zafin ya ratsa shi amma bai bi ta kansa ba, ƙoƙarin janyo ta yake yi. Mummy tana ganin inda ta ciji Daɗi ya fashe har jini yana fita, ta yi saurin ɗauke ta da wani shahararren mari har sai da ta ƙara cewa ta tashi sama ta faɗo kan gadon tare da ƙwalla wata uwar ƙara, sannan ta sume. Sai kumfa ne ke fita a bakinta. Da ƙarfi Daɗi ya ce, "Baby, ki tashi, kar ki mutu ki bar ni." Sai hawaye ya fara zubowa akan fuskarsa. Ya kinki mota a jikinsa ya zo zai fita, Momi ta biyo bayansa ko mayafi babu saboda ruɗewar da ta yi. Ya yi saurin kallon ta ya ce, "Ta kuɗe idan kika ƙara a nan da niyyar biyo mu a bakin aurenki, kuma ki sani wallahi muddin ‘yata ta mutu sai na yi shari'a da ki." Yana gama faɗin haka ya fice da sauri ya saka ta a mota. Munawwara ta yi saurin shiga, kafin ma ta rufe ƙofar ya fusgi motar da ƙarfi ya fice. Isa mai gadi ya bi su da kallo tare da faɗin Allah ya kiyaye, da mamakin yanayin da ya ga Munara a ciki. A ransa kuma cewa ita kuma uwar tsiwa menene ya same ta? A ruɗe yake tuƙin wanda Allah ne kawai ya kai shi asibitin. Yanayinta da aka gani yasa aka shiga emergency room da ita gaggauce. Likitoci suka rufe a kanta domin ƙoƙarin su na son ceto rayuwarta da take barazanar rabuwa da gangar jikinta. Dadi sai Safa da Marwa yake yi yayin da Munawwara take wani irin kuka a cikin tashin hankali.
Domin ita ma ta ji tsoron ganin wannan yanayi da ta ga 'yar uwar tata a ciki, dan a iya saninta da wayansu bata taba ganin ta shiga makamancin wannan hali ba, duk da ko artabin da suke sha da Momi kullum safiya. Har magariba ta yi amma ba a fito da Munara ba, da ƙyar Dadi ya je yayo sallah a masallacin da ke asibitin ya dawo. Inda ya tarar da Munawwara zaune akan ɗan gyalen da ta yafo, wanda da alama ita ma sallar ta gama yi. Sannan ta tashi tsaye tare da kakkaɓe gyalen ta yafa tare da ciro hijabin da ta ara ta baiwa mai shi, sannan ta zauna suka ci gaba da zaman jiran tsammani. Aiko sai ga ta an fito da ita akan gado, an shigar da ita wani ɗaki na musamman wanda ita kaɗai ce a cikinsa. Sarari suka biyo bayan nurses ɗin da hanzari. Dadi sai tambayar su yake yi a ruɗe, ya jikin nata, da sauƙi ko ta farfaɗo dai ko numfashinta ya daidaita? Wata daga cikinsu ta ce, ka yi haƙuri, za ta samu sauƙi da ta farfaɗo insha Allah. Amma ka je, doctor yana son ganin ka. Dadi sai da ya je jikin gadon ya riƙo hannunta tare da faɗin, sannu baby. Duk da ya san ba amsa masa za ta yi ba, don bata ma san inda kanta yake ba har lokacin. Sannan ya fice yana waigenta ya nufi ɗakin likitan wanda dama can sun saba da juna. Bayan sun ɗan fara gaisawa sama-sama ne likitan ya fara yi masa bayanin abin da bincikensu ya bayar dalla-dalla, inda ya sanar da shi akwai abin da ta ji ko ta gani wanda ya ɗaga mata hankali sosai, wanda ya kasa ɗaukar ƙwaƙwalwarta har ya yi sanadin da ta rasa hankalinta na wucin gadi. Sannan shi ne ya janyo mata gushewar numfashinta ta sume. Dadi hankalinsa ya ƙara tashi, a cikin rawar baki ya ce, yanzu dai komai normal ko? Dan ba na son jin wata mummunar magana daga bakinka wadda ta ƙunshi wata matsala ga bebi na. Likitan ya yi murmushi ya ce, lafiya ƙalau, za ta farka, sai dai. Dadi ya yi saurin katse shi da faɗin, sai dai me? Likitan ya ce, rashin ƙarfin jikinta sai a hankali za ta warware, amma za mu riƙe ta tsawon kwanaki 2 a nan mu riƙa ba ta kulawa kafin lokacin da za ta samu ƙwarin jikinta. Dadi ya sauke ajiyar zuciya ya ce, alhamdulillah, na gode wa Allah. Likita yana dariya ya ce, yau an taɓa fayil ɗin 'yar gaban goshi. Dadi dariya ya shi ma ya ce, ciwon bebi ai ciwo na ne. A tare suka fito suka shiga ɗakin da aka kwantar da Munara. Ko da suka je har nurses ɗin sun ɗaura mata gorar ƙarin ruwa sun fice. Munawwara ce ke zaune a kan kujera. Ta yi tagumi tana kallonta tare da shiga nazarin son sanin abin da ya janyo mata shiga cikin wannan halin. Shigowarsu ne ya sa ta daina tunanin da take yi. Dadi yana kallonta ya ji ta bashi tausayi, duk da ya fi tausayin Munara sau dubu a kanta. Ta tashi ta bashi kujerar da nufin ya zauna. A cikin ladabi ya yi saurin cewa da ita, a'a, zo mu je in kai ki gida yanzu in je in dawo, saboda sai ta kwana 2 a nan kafin a samu jikinta ya warware. Munawwara ta ce, ni zan kwana da ita, ka je gidan ka kwana, da safe sai ka dawo. Ya maka mata wata harara ya ce, baby na asibiti, ai ba zan iya rantsawa ba. In haka ne dai bari in je in ɗauko miki abin da zaki buƙata sai in dawo. Ai ni jinya ta same ni. Ni da kwana a gida kuma sai an sallama bebi na. Aiko ba ita ba, hatta likitan sai da suka yi yar dariya saboda yanayin yadda yi maganar. Ya fice daga ɗakin, likitan ya bi shi. Munawwara ta mai da kallonta akan fuskar Munara wanda a lokaci ɗaya duk ta rame. A ranta ta yi mata addu'ar Allah ya bata lafiya ya kuma sauya mata wasu halaye nata marasa kyau ko don zaman lafiyar iyayensu, saboda ta ji tsoron gargaɗin da Dadi ya yi wa Momi kafin su fito. Ko da ya koma ko kallon Momi da ke falon zaune bai yi ba. Yana hawa sama ya ce da ita, ki haɗo min kayan bebi kala biyu da abincin da zan kai musu yanzu. Momi ta kalle shi jikinta yayi sanyi ƙalau, ta tashi ta yi abin da ya ce da ita. Bayan ta haɗo kayan ne ta ajiye a falon tana jiran ya sako. Minti 2 a tsakani sai gashi ya fito, da alama ma wanka yayi saboda kayan da ya shiga da su ba da su ya fito ba. Yana zuwa jikinta yana rawa ta miƙa masa kayan sannan ta ce da shi, ya jikin nata? Dadi ya karɓi kayan ya fara tafiya ya ce, wannan ba abin da ya shafe ki ba ne. Sannan ya fice cikin sauri. Ta bi shi da kallo har ya fice. Tamkar ta kurma ihu saboda ta matsu ta san wani hali ‘yar tata take ciki. Dadi yana fitowa da kayan a hannunsa, Malam Isa ya ƙaraso da sauri ya riƙo masa kayan. Bayan ya saka masa a bayan motar ne ya ce da shi, mai gida lafiya dai ko? Dadi ya faɗa motarsa ya tada sannan ya ce da shi, baby ce babu lafiya, ka rufe gida saboda a can zan kwana. Malam Isa ya ɓata fuska alamun jimami sannan ya ce, Allah ya bata lafiya, Ubangiji ya tashi kafaɗinta. Dadi ya ji daɗin addu'arsa ya amsa masa faram-faram sannan ya ja motarsa ya fice. Yana tafe yana jinjina abin da ya sanadin jefa bebi cikin wannan mawuyacin halin. Har je asibiti bai tantance ba, ko da ya shiga yanda ya barta haka ya dawo ya tarar da ita. Da sauri Munawwara ta karɓi kayan ta ajiye, sannan ta fara duba kayan abincin tana ganin har da abincin Dadi. Ta samo plate ta zuba masa sannan ta kai masa. Ya kai kallonsa ga abincin ya ɓata fuska ya ce, ba na ci. Munawwara ta yi magana cikin sanyin murya cike da ladabi ta ce, ka daure ka ci wani abun ko kaɗan ne Dadi.
Tunda ma bayan tafiyar ka ta farka sannan ta koma. Da sauri ya ce, da gaske? Ta ce, eh, har ma sai da ta tambaye ka. Yana jin haka ya ji wani irin daɗi ya ziyarce shi, yana murmushin jin daɗi ya ce, alhamdulillah, ba na abincin yanzu kam hankali na ya ɗan kwanta. Ta yi saurin miƙa masa abincin, zuciyarta cike da jin daɗin dabarar da ta yi, don idan ba haka ba ta san Daɗi shawo kansa abu ne mai matuƙar wahala. Ita ma ta zuba abincin ta fara ci, har ta ƙare ta je ta wanko hannunta a ban ɗakin da ke cikin ɗakin. Shi ma kaɗan ya ci, ya ji ya ƙoshi, ya ajiye sannan ya fita. Ko da Munawwara ta fito ba tare da shi ba, sai Munara da ta hango tana motsa ƙafarta tare da ya motsa fuska alamun tana so ta farka. A razane ta buɗe idanuwanta sannan ta zabura tare da ƙwalla ƙara tana faɗin sunan honinta na ainihi wato Haidar. Munawwara ta yi saurin zuwa ta riƙe ta saboda ƙarin ruwan da take ƙoƙarin fusgewa shi ma. Dadi a guje ya shigo ɗakin yayo kanta yana kiran sunanta. Munara ta saka hannu ta cizge ƙarin ruwan tana faɗin, wayyo honi, kar ka guje ni, wallahi ni ina son ka. Idan ma wasa kake yi to ka daina, wallahi zan iya rasa rayuwata akan hakan. Haidar, ka zo ka ce min wasa kake yi, ba za ka rabu da ni ba. Dadi rungumo ta jikinsa yayi cikin ruɗewa yake bata haƙuri. Munawwara ta fita da sauri ta je ta kira nurses, suka zo suka danna mata allurar bacci. A cikin mayan baccin da ya sake ɗiban ta ce, Dadi ka ce ya dawo gare ni, wallahi ina son shi. Ta ƙare maganar cikin sanyi saboda baccin da ya ci ƙarfinta. Dadi ya gyara mata kwanciya sannan aka sake makala mata wani ruwan, sannan ne hankalinsu ya kwanta dukkaninsu. Dadi ya kai kallonsa ga Munawwara ya ce, wane ne shi? Ta ce, wallahi ni ma Dadi ban san shi ba. Ban ma san me ke faruwa ba. Muna kicin ni da momi muka jiyo ƙararta. Dadi ya sauke numfashi da ƙarfi ya ce, ina wayarta? Munawwara ta ce tana gida. Dadi ya fice harabar asibitin sai kai da komo yake yi. Munawwara ta ja kujera ta zauna tana kallonta tare da nazarin maganganunta. A take zuciyarta ta bata honin nata ne ya yaudare ta, don dama ita zuciyarta ta sha bata ba son tsakani da Allah yake yi mata ba. Tunda duk tsawon haɗuwarsu ya kasa zuwa gidansu ya nuna kansa ga iyayensu. A take ta ji wani irin haushinsa ya kama ta, tana Allah Allah safiya ta waye ta je gida. Cikin dare ma Munara ta farka tana kiran sunansa, sai magiya take yi akan dan Allah kar ya guje ta. Haushi ne ya ƙara tarnike Munawwara. Aiko safiya tana wayewa ta ce wa Dadi za ta je gida ta yi wanka sannan ta karɓo musu breakfast ɗinsu. Dadi ya bata key ɗin motarsa ta ja ta yi gida. Yanayin da ta iske momi a ciki ne ya sa ta jin kafafuwanta sun yi sanyi saboda ramar da ta yi, idanuwanta sun yi zuru-zuru saboda kukan da ta sha tare da fargabar da take ciki na rashin sanin halin da Munara take ciki. Da sauri Munawwara ta je wurinta tana bata haƙuri, hawaye suna sauka a kan fuskarta. Bayan ta yi mata bayanin ta ji sauƙi, an jima ma za a sallamo su, tare da kwantar mata da hankali a cikin daɗaɗɗen kalamai. Sa lokacin ne hankalin momi ya kwanta, ta dinga yi mata addu'ar samun sauƙi. Sannan Munawwara ta nufi ɗakin su ta ɗauko wayar Munara da ta jefar a ƙasan kafet ɗinsu. Allah ya sa bata yi komai ba. Ta kunna da yake ta san security ɗin wayar. Sannan ta shiga gallery ta goge duka hotunan basarake da ke cikin wayar, har wanda suka yi da Munara duka ta goge, kuma ta ɗauki lambarsa ta saka a cikin wayarta. Bayan ta goge ta cikin wayar Munara tare da sanya shi a blacklist. Sannan ta zauna ta fara kiransa, wayar har ta yi ringing ta ƙare ba a ɗagawa. Ƙarshe ma sai ta ji wayar a switch off, ta buga uban tsaki ta ce, baƙin mayaudari, Allah sai ya saka mata. Na so a ce ka ɗauka, da na shuka maka rashin mutuncin da ban taɓa yi wa kowa a duniya ba, baƙin mugu kawai. Ta ƙare maganar a cikin fushi, ita ma ta goge lambar a cikin wayarta, sannan ta faɗa ban ɗaki tana wanka tana ƙara tsine masa a cikin zuciyarta. Shiko Basarake yana shirin zuwa gidan su Munara ne ya ga kiran Munawwara ya shigo a wayarsa, kasancewar ya yi saving duka lambobinta duka layukansa. Shi yasa ya ki ɗaukar wayar don ya san bata san shi da lambar ba. A take zuciyarsa ta bashi cewa akan case ɗinsu da Munara ne ta kira shi. Yana kallo har wayar ta yi ringing ta katse bai ɗauka ba, saboda har zuwa lokacin ransa a ɓace yake saboda tsinuwar da ya ji Munara na yi wa ummansa. Shi yasa zuciyarsa ta ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan ya cusa wa Munawwara soyayyarsa ta ƙarfi da yaji, saboda ɗaukar fansar da ya ɗauki niyyar yi akan Munara ko don ta rage hayaƙin da ke fita a saman kanta. Wanda a ɗan zaman da ya yi da su ya fahimci daɗin su ne duka ya silar ɓata mata tarbiyya, saboda yanda a fili yake fifita santa akan na kowa, haka ma ya bata dama akan ta yi dukkan abin da take so ba kyara babu hantara. Munawwara tana ƙare wankan a gurguje ta shirya, ta kwashi wayoyinta ta zuba a jaka, sannan ta fito ta karɓi abin karin nasu da momi ta kammala tun asuba. Ta zuba a food flask ta ajiye saboda rashin baccin da idanuwan suka kasa yi. Bayan ta karɓa ne ta yi sallama da momi ta fito tana sauri ta nufi motar Dadi da ta zo da ita, ta buɗe seat ɗin baya ta saka kayan.
Ɗagowar da za ta yi, ta yi arba da basarake da ke ƙoƙarin zuwa wurinta, wanda shigowarsa kenan shi ma suna gaisawa da Malam Isa ya hango ta. Da fararsa ya nufo ta, yayin da ita kuma ta fuskar ba yabo ba fallasa. Duk da ta ji gabanta ya faɗi a lokacin da idanuwanta suka hango shi. Yana zuwa ya ce, "Ranki ya daɗe, barka da safiya. Yau lecturer ɗin baya wasa kenan, tunda na ga wannan fitar da sassafe za a yi ta." Ya ƙare maganar da murmushin yaƙi. Ita ma ta yi ɗan murmushi ta ce, "Ba makaranta zan je ba ai, Munara ce ba lafiya, tana asibiti an kwantar da ita tun jiya." Basarake ya ji ƙirjinsa ya buga a cikin jimami kamar gaske ya ce, "Subhanallah, Allah ya bata lafiya." Munawwara ta ce, "Amin." Sannan ta shiga motar ta bata wuta. Da sauri basarake ya duko cikin ladabi ya ce, "Ranki ya daɗe, zan iya zuwa mu je in duba ta?" Munawwara cikin ko in kula ta ce da shi, "Babu damuwa, shigo mu je." Ya buɗe seat ɗin gaba ya zauna, sannan ya kira sunanta a cikin wata siririyar murya. Babu shiri ta kai kallonta gare shi, idanuwansu suna haɗuwa ta ji ƙirjinta ya buga. Da sauri ta janye nata idanuwan ba tare ta ce da shi komai ba. Shi ma yayi kamar bai gano yanayin da ta shiga ba. Ya ce da ita, "Idan babu damuwa ki bani na yi driving ɗin, na ga kamar ke ma baki da lafiyar." Munawwara ta sauke ajiyar zuciya sannan ta yi reverse. Ta doso kan motar zuwa bakin gate wanda tuni Malam Isa ya wangale mata shi. Tana zuwa daidai wurinsa ta tsaya sannan ta ɗan risina ta ce, "Mun tafi baba, sai mun dawo." Malam Isa bakinsa a washe ya ce, "Allah ya tsare hanya 'yar albarka, muna gaida ta da jiki kin ji, Allah ya bata lafiya." Munawwara ta ce, "Amin baba." Basarake ma ya ɗaga masa hannu ya ce, "Sai mun dawo baba." Malam Isa ya kalle shi cike da mamakin wannan zaƙewa tasa da ya ga ta yi yawa, sannan ya ce, "To Ali, a sauka lafiya." Bayan ta fito ne sun hau kan titi, sannan ya ƙara cewa da ita, "Me ke damunta?" A cikin sanyin muryarsa ya yi maganar, ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Ɗan zazzaɓi ne ya kama ta." Basarake ya kai kallonsa gare ta, ya so ya ƙara yi mata tambaya game da ciwon Munarar, amma yanayin ciwonta da ya gani ya sa ya fake da faɗin, "To kefa, yanayinki ya nuna kamar baki da lafiya ke ma." Munawwara ta ɗan yi murmushin yaƙe sannan ta ce, "Lafiya ta ƙalau, zuciya ta ce kawai babu daɗi." Ta ƙare maganar a cikin muryar kuka, wanda duk ƙoƙarinta na son ta danne damuwar da ke ranta amma ta kasa, har sai da wasu hawaye suka gangaro akan fuskarta, ta yi saurin saka hannu ta share. Hankalinsa a tashe ya zaro idanuwa a cikin jin zafin hawayen da ya ga tana zubarwa ya ce, "Please ranki ya daɗe, don Allah ki yi parking ki bani tuƙin nan kin ji?" Ta gangara gefen titi ta tsayar da motar sannan ta fito ya zauna a mazaunin driver. Ita kuma ta zagaya ta zauna a gefensa. Shi ko a take ya tada motar a cikin ƙwarewa ya harba ta kan titi sannan ya ce, "Duk da ban san abin da ke damun ki ba, amma na san duk abin da ya sa jarumar mace irin ki kuka, to tabbas na san abin ba kaɗan ba ne. Amma ki sani komai yayi tsanani yana tare da sauƙi. Ki yi haƙuri sannan ki roƙi Allah akan ya yaye miki abin da ke damun ki, sannan ya sanya alkhairi a cikin lamuranki. Ita rayuwa haka ta gada, yau fari gobe baki, amma idan an yi haƙuri sai ki ga komai ya zo ya wuce kamar ba a yi ba. Saboda haka ki sa a ranki Allah yana ji kuma yana gani, sannan kuma maji roƙon bayi ne. Idan kika mai da lamuranki gare shi da sannu zai yaye miki damuwarki, matuƙar kika jingina komai gare shi." Munawwara ta share hawayenta da har lokacin ba su daina zuba ba sannan ta ce, "Na gode sosai." Sannan dukkaninsu suka yi shiru kowa da abin da yake sakawa a ransa har suka isa asibitin. Da kansa ya riko mata kayan abincin suka nufi ɗakin da aka kwantar da Munara, wanda tun kafin su ƙarasa ɗakin suka jiyo sautin kukanta. Jiki babu kuzari Munawwara ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Basarake ma kansa tsaye ya bi bayanta da sallamarsa ya shiga. Tozalin da yi da daɗi ya sa gabansa ya faɗi, zuciyarsa sai bugawa take da sauri da sauri. A haka dai ya daure ya ajiye kayan abincin sannan ya zo ya fara gayar da daɗi cikin ladabi. Ya kai dubansa ga Munara da take jikin daɗi sai rera kuka take yi kamar wata ƙaramar yarinya. Dadi kam sai aikin lallashi yake yi. Ko zama Munawwara bata yi ba. Da sauri ya ce da ita, "Ina wayar baby? Kin zo da ita?" Munawwara ta ce, "Eh, ga ta a jakata." Ta ciro wayar ta miƙa masa, ya tada Munawwara da ke kwance a jikinsa ya ce, "Karɓi wayar ki kira shi yanzu mu ji, dan na san wasa yake miki kawai dan ya gwada ki ne, ke kuma kin zo kin tada hankalinki a banza." Munara jikinta har rawa yake yi ta fara laliban nambarsa, amma har ta kai ƙarshen list ɗin sunayen bata ga sunan da ta sanya masa ba, wato Honey. Hankalinta a tashe ta shiga messages, nan ma wayan ta gani. Ko nata wanda take tura masa babu ko ɗaya, balle ta ɗauki nambar. Jikinta yana rawa ta shiga WhatsApp ta ƙare bincikenta, amma bata ga chat ɗin da suka yi ba. Sannan ta koma Facebook, nan ma wayan. Babu shiri ta dafe kanta tare da ƙwalla wata ƙara ta ce, "Daddy, na shiga uku, komai na Haidar ɗin ma ya goge a wayata. Wallahi Daddy mutuwa zan yi idan ba a nemo min shi ba. Wayyo Daddy, ka taimake ni, ka taimaki rayuwata. Rayuwata za ta salwanta idan na rasa shi." Ta duro daga kan gadon ta nufi ƙofar da gudu za ta fita. Daddy da Munawwara suka damƙo ta. Aiko sai fusge-fusge take yi akan sai an bar ta je ta nemo masoyinta. Daga ƙarshe ma da ta ga sun hana ta, sai ga ta ta ƙara sume musu. Dadi hankalinsa a tashe yake kiran sunanta. A firgice Munawwara ta yi waje, sai ga ta ta dawo tare da wani doctor. Bayan an kwantar da ita, ya ce da su su fita waje. Munawwara da Basarake suka fito, amma Dadi kafewa ya ce san babu inda zai je. Dole likitan ya fara treatment ɗinta. A cikin minti 5 sai ga numfashinta ya dawo. Aka ƙara yi mata allurar bacci domin zuciyarta ta samu relief. Sannan likitan ya yi warning akan cewa kada a kuma ɗaga mata hankali saboda zuciyarta tana cikin mugun yanayin da idan aka bari ta sake suma na uku, to a wannan lokacin za ta buga ne baki ɗaya. Hankalin Dadi ya kai ƙololuwar tashi, ya fara zarya a cikin ɗakin. Hannunsa duka biyu naɗe a bayansa, yana nazarin wace irin musiba ce wannan ta ruguzo musu da rana tsaka. Wai ko dai Haidar ɗin ba mutum ba ne shi? Babu shiri ya kai zaune, dan shi wannan so da Munara take yi ma wannan yaron ya bashi tsoro sosai. Domin idan har mutum ne shi, ta yaya za a yi komai nasa ya goge akan wayarta? A ransa ya ce, ko dai Munawwara ce ta yi wannan aika-aikar. Zumbur ya miƙe waje, ya fito waje inda Munawwara da Basarake suke zaune akan wasu kujerun da ke facing ɗin ƙofar ɗakin. Yanayin da ta ji Dadi ya kira sunanta daga zuwansa ya sa gabanta faɗuwa babu shiri. A cikin tsawa ya ce, waye goge duka wani abu da ya shafi Haidar ɗin a cikin wayar baby? A cikin rawar murya ta ce, ni ce Dadi, na zaci idan na goge ɗin za ta yi saurin manta shi ko kuma ta samu nutsuwa a rayuwarta. Karab ta ji saukar wani bahagon mari akan fuskarta ba tare ta kai ƙarshen zancenta ba. Da sauri ta dafe gefen da ta sha marin, wasu sabbin hawaye suna zuba akan fuskarta. Zuciyarta cike da bakin cikin abin saboda yadda hankalin mutane ya dawo kansu, amma shi kam ko a jikinsa, sai ma ɗaga muryar da ya ce, kin goge kam, amma ki sani kin gogo mana bala'i. Ke wace irin daƙiƙiya ce ne da kika rasa gano abin da hakan zai haifar? Ba ni mukulli na, tashi ki bar asibitin nan tunda na gano ke sakarya ce, kar na sake ganin kafar ki a nan, bakar munafuka kawai. Sumi sumi da ke amma kin iya mugunta. Bace min da gani tun kafin na kakkarya ki wallahi. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade